Wato wannan matsalar wallahi ba ta da magani sai guda ɗaya. Duk wata hanya da mutum zai bi da wani kama-kama da zai, hanyar maganinta guda ɗaya ce. To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci mai albarka a cikin wannan shiri na Lafiya Jari, a cikin wannan maudu'i wadda muke tattaunawa a kansa, wanda ya shafi al'amradun ruhiyya da kuma illolin da su al'amradun ruhiyya suke haifarwa. Wato in an ce al'amradun ruhiyya, su ne cututtuka waɗanda suka shafi shaidanu da kuma irin illolin da waɗannan cututtuka suke da su da kuma haɗarurrukan da suke ɗauke da su. Wanda tun a farko mun ce al'amradun ruhiyya, wato spiritual problems, sun rabu gida uku. Akwai almasu, wato shafa ta shaidani, shaidani ya raɓi mutum ya shiga cikin rayuwarsa don ya cutar da shi. Wanda wannan almasu ɗin ko mujarradul masi ta rarrabu kashi-kashi kamar yadda mun yi bayani a baya. Amma mafi shahara daga rabe-rabenta shine ashik, shafa da aka fi sani da ashik ko ashika. Shaidanin aljani ya raɓi macen ɗan adam ya ringa cutar da ita, ko shaidaniyar aljana ta raɓi namijin ɗan adam ta riƙa cutar da shi, ko shaidaniyar aljana ta raɓi macen 'yar adam ta riƙa cutar da ita, ko shaidanin aljani ya raɓi namijin ɗan adam ya riƙa cutar da shi, wato ya rinka bin sa bi na sha'awa. To wannan shine ashik. An fi sanin wannan matsala da ashik, kuma matsala ce ko matsala ce da ɗaɗɗiya wanda malaman duk da suka yi rubutu na da da na yanzu sun yi magana a kanta, kamar Ibnul Qayyim a cikin Addibbun Nabawi ya yi magana a kanta. Haka sauran malamai da suka yi rubuce-rubuce a wannan ɓangaren da malaman tafsiri a cikin tafsiransu, duka sun matsala ce dai sananniya ga 'yan uwana almajirai, sun santa. To wannan ashik din shine muke magana a kai, wanda kuma abubuwan da ya kamata mu ɗan yi tsokaci a kai mun yi. Za mu tafi zuwa maudu'i na gaba. Dama matsala ta farko muka ce shine almasu, na biyu sai kuma sihiri. Kaso na biyu daga su cututtuka da ake ce musu al'amradun ruhiya shine sihiri, wanda yau za mu yi magana a kansa. Na ukun kuma shine al'ainu, evil eye, wato kambun baka kenan, wanda shi ma kaso ne mai zaman kansa wanda an fi saninsa da maita a Hausa. To wannan duka ba mu zo kansu ba yau dai, mun zo mataki na biyu, shine magana akan sihiri. To amma kafin tafiya wato cikin wannan maudu'in, kamar yadda ka ce ina da wani tsokaci ne da zan yi akan maudu'inmu na baya, a gurguje cikin minti 3 zuwa 4 zan so na yi tsokaci kan wasu gaɓoɓi ko wasu abubuwa guda uku. Abu na farko, wannan matsalar ta shaidanu, yana da kyau mutane su fahimci cewa wato idan aka jarrabi mutum da ita, babban abin da ake so ya yi shine ya natsu, ya tara hankalinsa waje guda. Idan ka ɗauki wani tsari na magani kana yi, to ya kamata ka kwantar da hankalinka. Matsawar wannan layin da ka ɗauka layi ne sahihi ingantacce, wani malami ne da ake kyautata mai zato, ka je kake wato ka kaya masa matsalar ka, ya ɗora ka a wani layi, to ya kamata ka haƙura tukunna ka bi wannan layin.
Kar da ka ji an yi wani bayani sai ka sauka daga wancan ka koma nan, to za ka yi ta yawo da hankalinka ba kuma tare da ka samu abin da kake nema ba. Saboda shi ma yanzu wannan da ka dawo wajensa ya ɗora ka a wani layi, to kuma da ka ji wani kila za ka sake shi kuma ka ƙara komawa wancan. To kuma galibin mutane sun samu kansu a wannan yanayin, ba kuma komai ke jawo haka ba illa gaggawa. Kamar yadda Allah ya ce wa kanal insanu ajula, khuliqal insanu min ajal. Dan adam akwai gaggawa. To saboda haka da ya ji wato so yake ita wannan matsalar kawai sha yanzu magani yanzu, ita kuma a ɗabi'ar matsalar ba haka take ba, ba haka take ba a al'adarta. Tana buƙatar sai mutum ya daure, sai mutum ya yi haƙuri. Kai akan kanka akwai irin ƙoƙarin da sai ka yi, sannan ka haɗa da wasu magunguna. To saboda haka yana da kyau mutane suna tara hankalinsu waje guda, su daina gaggawa. Wannan matsalar ba ta son gaggawa. Wannan gaggawan ne take sa har mutane suke komawa bin 'yan tsubbace-tsubbace, suke bin bokaye, mutum ya rasa imaninsa, ya rasa dukiyarsa, kuma abin da yake neman bai samu ba. Saboda haka wannan matsalar mutum in dai son yake ya rabu da ita, to wallahi sai ya tara hankalinsa waje guda, sai ya yi haƙuri, sai kuma ya jajirce. Shi yasa da yawa sun rasa wannan. Shi yasa mafi yawan waɗanda suke fama da matsalolin shaidanu to haka suke rayuwa da su, ba sa iya rabuwa da su. Ba kuma don ba a rabuwa da su ba, haƙurin ne ba sa yi. Sannan na biyu, wato wannan matsalar wallahi ba ta da magani sai guda ɗaya. Duk wata hanya da mutum zai bi da wani kama-kama da zai, hanyar maganinta guda ɗaya ce. Su ne dai ayoyin nan da zikiran nan da suka zo a cikin ingantacciyar sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma magungunan da nassoshi suka tabbatar da suna da tasiri akan ire-iren waɗannan matsalolin al'amradun ruhiyya, wayannan cututtukan, da kuma magungunan da tajriba ƙwararru cikin malamai waɗanda suka yi mu'ayasha ko suke mu'alaja ta waɗannan matsalolin suka tabbatar da cewa waɗannan magungunan suna da tasiri akan waɗannan matsaloli. Ba su da wata hanyar magani sai wannan. Duk wani mutumin da ya saki wannan ya kama wani abu, kawai yaudarar kansa yake, ko wani boka ya masa kuri, ko wani ɗan tsubu ya masa cika baki ce ga wani duk shirman banza ne, ga wannan kawai da an je an yi an rabu, ba gaskiya ba ce. To tun da hanyar maganin ta kwalli ɗaya ce, ashe kaga za a ce matsala ce mai sauƙi.
Gaskiya.
Sai dai kuma fahimtar hakan, ka fahimci cewa ba ta da wata hanyar magani sai waɗannan magungunan da muke magana a kansu, to wannan kuma babu mai fahimtar haka illa man wafaqa hullah, sai wanda Allah ya masa muwafaqa. Shi yasa galibin mutane suke shan wahala. Kuma wannan hanyar ƙwaya ɗayan, wallahi wallahi wallahi, in dai mutum ya bi ta da imani da yadda a zuciyarsa, wallahi sai ya rabu da matsala. To wannan ne mafi yawan mutane suka rasa, shi yasa in matsalar ta same su suke shan wahala.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.